Kuma za su je gurin da suke son a tuna da su, sai Allah ya manta su, ya maida su ba komai ban dan uwa musulmi. Dan Allah ya sabbata Allahu alladhina amanu. Allah zai tabbatar da waɗanda suka yi imani, suka inganta imani, suka kula da imanin su a nan duniya, suka san biyan imani, sannan suka inganta imani. Bil qawl sabit, qawl sabit shine la ilaha illallah. Ka san ma'anarta, ka san rukunnanta, ka san abin da ababen da suke warware ta, ka san sharɗanta dan uwa musulmi. Duk abin da yake da alaka da su da wannan kalmar, idan mutum ya damu ya kula, to Allah zai kula da shi a gurin da yake son a kula da shi. Amma idan ya sako-sako da wannan, ɗan uwa musulmi, za ka je gurin da kake son a kula da kai, sai Allah ya banza da kai, ya mai da gaba komai ba ne ma. Allah sa mu gane baiwa ne da wanda suka yi gaske da wanda kuma ba ruwansu, Allah ya daidaita su. Ko mutum ma idan ya haka ya yi zalunci, balantana Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah sa mu gane. لحديث عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من دفن الميت، من الله إذن يقام بني غاوة، وقف عليه فقال، sai ya ɗan tsaya a kansa, sai ya ce: "Istaghfiru li akhikum", ku nema masa Allah ya gafarta masa, wa salu lahu tasbita, ko roƙi Allah ya bashi tabbatuwa. Ana dan guri ne fa ba na wasa ba, sai an je da shiri, sai kuma Allah ya ma gidan dogo. Tun ba haka mutum zai rikice, zai firgita. Fa innahu al'ana yus'al, yanzu a haka ɗin mala'iku sun tsawace shi, ya tashi ya zauna, yanzu a mai tambaye kamar haka, tambayoyi guda huɗu za a jera ma mutum a cikin kabari. Wa yajuzu al-julusu 'inda asna'i ad-dafn, ya halatta idan ana binne gawa ka zauna, bi qasdi tazkir al-hadirin bil maut, da manufar tunatar da waɗanda suke gurin da sha'anin mutuwa, wa ma ba'dahu, da abin da zai biyo bayan mutuwa. Li hadith al-Bara bin Azib qala: kharajna ma'a Nabi sallallahu alaihi wasallam fi janazati rajul min al-ansar. Mun tare manzon Allah a wata jana'iza ta wani mutum daga cikin mutanen Madina. Na'am, fantahaina ila al-qabr, sai muka zo dab da kabari, walamma yulhad, ma'ana ba a gama yin lahadi ba, ana cikin tona rami, ba a kai zuwa ga yin lahadi ba. Fajalasa sallallahu alaihi wasallam wa jalasna hawla, manzo Allah sai ya zo ya zauna, sai muka zauna a gefensa. Wa ka'anna ala ru'usina at-tayr, dan tsabar natsuwa ka ce tsuntsaye ne akan mu, ba ma son mu motsa, tsuntsayen su tashi. Yace wa fi yadihi 'ud, manzo Allah yana da kara a hannunsa. Faja'ala yankutu fil ardi, ya sanya yankutu, ma'ana kamar yana tona ƙasa da wannan karan ba. Farafa ra'sahu, sannan sai ya daga kansa. Faqala, sai ya ce masu habbai: "Ista'izu billahi min azabil qabr", ku nemi tsarin Allah daga azaban kabari. Marratayn aw salasa, so biyu ko so uku manzo Allah yana maimaita wannan kalmar, yake ce: "Ista'izu billahi min azabil qabr", ku nemi tsarin Allah daga azaban kabari. Kuma annabi ce in ka bi akan kabarin arna, ka musu bushara da wutar jahannama, ka musu bushara da wutar jahannama, mai kare. Da haka haramun ne abun ne Kirista da musulmi, ko abun ne arne da musulmi a guri ɗaya. Wannan tarkacen idan babu ɗan uwansu, kurin dogon rami za mu turbuɗe su dan guri daban, bola, ba za a kai su makwantan musulmi ba. Allah sa ku gani. Kuma aka biyo ta kansu kuma a musu bushara da wutar jahannama. ثم قال: إن العبد المؤمن، lalle shi bawa mu'mini, إذا كان في انقطاع من الدنيا، idan ya zo ɗaukar rai, وإقبال من الآخرة، ya fuskanci lahira, نزل إليه ملائكة من السماء، mala'iku za su sauko daga sama. Dan mala'ikar mutuwa shi aikinsa ya karɓi rai, shi baya fidda rai, shi karɓar rai da akwai masu fidda rai, akwai والنازعات غرقا والناشطات نشطا.